Bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Yan uwa masu kallon mu, idan ba a manta ba, kafin mu tafi hutun rabin lokaci muna bayani ne akan nau'o'an munan maƙwabtaka, domin kada mu fada cikin abin da Allah baya so, kada mu fada cikin wata alama cikin alamomin tashi alkiyama wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari, wato ita ce munan maƙwabtaka. Bayani da nake yi, ina bayani ne akan walakanta makwabci da ƙasƙantar da shi ko tozarta shi ko yin mishi izgili. Ba shi da kyau. Ba shi da dukiya, ƙila talaka ne, ka raina shi, ka yi mishi izgili, ba shi da kyau, kuma Allah tabaraka ta'ala baya so. Kai kana ganin kai kana da dukiya ko kana da matsayi, to kai Allah yake so, shi baya son shi. Samun abin duniya ko rashin shi ba ma'auni ne na girma a wurin Allah ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana wa nabluukum bil khairi wa sharri fitna wa ilaina turja'un. Za mu jarabce ku da alkhairi, za mu jarabce ku da sharri. Duk in kaga an baka alkhairi, an jarrabe ka ne. In ka an baka sharri ko kuma an haɗa ka da sharri, shi ma ita ma jarrabawa ce, jarraba ka aka yi. An baka alkhairi ne a jarraba ka, za ka gode. An haɗa ka da sharri ne a jarraba ka, za ka yi haƙuri. Idan ka gode, Allah tabaraka ta'ala ya baka lada na masu godiya. Idan kuma ka yi gajin haƙuri ko kuma ka yi butulci ka ƙi godewa, Allah tabaraka ta'ala ya haɗa mutum da sakamakon masu butulci, Allah ya kiyashe mu. Haka idan aka haɗa mutum kuma da sharri, sharri ya zo ya baibaye shi, za a gani ne za ka yi haƙuri ko ba za ka yi haƙuri ba. Ko menene haƙuri? Ka kame bakinka daga ɓaɓatu, daga raki, ka kame zuciyarka da kuma jin haushi da ƙonuwan zuciya ko ƙonuwar rai. Saboda haka Allah tabaraka ta'ala kowanne jarrabawa yi maka. So saboda haka lokacin da ka ganka da cikin daula, ka ganka da cikin dukiya, cikin jin daɗin rayuwa, ba yana nuna to kai Allah yana son ka ba ne, shi kuma wanda ba a bashi ba Allah baya son shi ba. Haka ake nufi ba. An baka ne a gani zaka gode, shi kuma an jarraba shi da rashi ne ko talauci ko kaskanci, a gani zai yi haƙuri. Saboda haka kada ka walakanta maƙwabcinka din ka ga bashi da shi ko kuma ka gan shi kaskantacce ne a zahiri. Wata rana wani mutum ya zo wucewa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin sahabbansa. Wannan mutumin ya ci ado, ya yi kwalliya, yana tafiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma sahabban shi, me ra'ayinku game da wancan mutumin? Sai sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suke cewa lallai wancan mutumin babban mutum ne, idan ya zo wuri dole a san ya zo, idan ya nemi aure dole a bashi, idan yana son abu dole a bashi wani abin, baya son wani abu dole a ƙyale shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi shiru, bai ce musu komai ba. Sai wani mutum ya zo wucewa, shi kuma matalauci amma yana tare da imani. Wancan mai dukiyan da ya zo wucewa yana da dukiya a zahiri amma ba shi da imani. Shi wannan matalaucin da ya zo wucewa mai imani ne. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, me ra'ayinku game da wancan mutumin? Sai sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce, tab, wannan ai in ya zo wuri ma ai ba ma za a san ya zo ba. Sannan wannan wa zai ba shi aure? Duk inda ya je neman aure ba za a auren mishi da yarinya ba, ba za a ba shi ba. Ba wani mutum ne mai matsayi ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, na rantse da wanda rayuwa ta ke hannun shi, wannan da kuke ganin shi ƙwaya ɗaya ya fi nauyi da daraja a wurin Allah sama da cikin wancan mutumin da ya wuce na farko, cikin duniyan wancan mutumin. Da za a samu irin wancan mutumin cikin duniya gaba ɗaya, wannan mutumin da kuke ganin shi ba shi da komi, shi kaɗai Ya fi kwatankwacin a cika duniya da irin wa'incan mutanen, saboda yuyuyu ne tunda ba imani. A wani hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rubba ash'ath aghbar. A su da yawa zaka ga mutum ash'ath, kan shi duku-duku, ko kum baya iya yi, kila ma bai da kuɗin da zai sai kum ne, ba an ce kai kazanta ba ne. Aghbar, kayan shi akwai ƙura, kila ko kuɗin da zai sai sabulu ya wanki ne bai da shi, ba an ce ka rinka zama ne cikin datti ba. Madfu'un bil abwab, idan ya je gidan mutane ma ana fitowa, a kai da Allah tafi ka ba mutane wuri, haka koren shi za a rinka yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce amma law aqsama ala Allah la abarrahu. Irin wannan kuma saboda imanin shi da zai rantse akan Allah tabaraka ta'ala sai Allah ya yi wani abu, sai Allah ya barrantar da rantsuwan shi saboda Allah yana son shi. Misali lokacin rani ba lokacin ruwan sama ba, da irin wannan mutumin bawan Allah mai tsoron Allah zai ce wallahi yau sai Allah ya ruwan sama, saboda san da Allah yake mishi zai iya saukar da ruwan sama, saboda girma da yake da shi a wurin Allah. Saboda haka don an ɗaukaka ka, an ƙasƙantar da maƙwabcinka a zahiri a duniya, kar ka wulakanta maƙwabcinka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana. Allah yana cewa alladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin, ya kuma su imani kada wasu sashi daga cikin mutane su yi ma wasu mutane izgili, asa an yakunu khairan minhum, wa'inda ake ma izgilin za su iya kasancewa sun fi wanda suke yin izgilin alkhairi. Wala nisa'un, kada wa'insu mata su yi ma wa'insu mata izgili. Ita tana sa sufa ko tana sa Holland, ita kuma wancan tana sa kafi zabo ne a tamfa 'yar Kaduna super print, ki mata wulakanci saboda ke kina sa shadda mai au kina sa atamfa mai tsada, ita kuma tana ba ta da shi, ki mata wulakanci, kina daka mata tsawa. Allah tabaraka ta'ala ya ce kar ayi haka. Asa an yakunna khairan minhun, wa'inda ake ma izgilin ake kaskantarwa ake ma wulakancin za su iya fin wa'inda suke yin wulakancin alkhairi, inji Allah. Allah ce wala talmizu anfusakum, kar ku rinka muzanta kawunanku ko ku rinka sama kawunanku suna ko ku rinka tonan kawunanku. Wala tanabazu bil alqab, kar ku rinka jifan junanku da wato laƙabba marasu kyau, kawai saboda ba shi da dukiya ka sami shi suna, kawai saboda mutum ne jahili ka sami shi suna. A'a, ba shi da kyau, Allah ya hana. Saboda haka wannan mummunan ɗabi'a ce kuma alama ce cikin alamomin tashi alƙiyama da ya wajaba mu bari. Daga cikin nau'o'a na munan maƙwabtaka shine tona asirin makwabci. Saboda makwabcinka ka fi kowa kusa da shi, zai iya yiwa ka leƙa wani asiri nashi wanda ba kowa ya san wannan asirin ba, kuma shi ma bai san wani ya sani. Ƙila ka ga wani aibu nashi wanda baya son a ga wannan aibun, amma kasancewan kuna tare kai ka san wannan aibun, ka je kana tona mishi asiri, kana yaɗa aibun shi a cikin mutane, ba shi da kyau. Bibiyan asiran mutane musamman kuma na makwabci ba shi da kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallama a wani hadithi yana cewa ya ma'ashara man amana bi lisanihi wa lam yadkhulu al-imanu fi qalbihi la taghtabu al-muslimin. Ya ku wa'inda, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama, suka yi imani da harshe amma ba su yi imani da zuciyarsu ba, wato imani bai shiga cikin zuciyarsu ba, la taghtabul muslimin, kar ku ci naman yan uwanku musulmi. Wala tatabba'u auratihim, kada ku rinka bibiyan aibunsu, saboda ba wanda ba shi da aibu in dai ba annabi ne ko ma'asumi ba. A cikin mutane kuma ba wani ma'asumi sai annabawa, ba wanda ba shi da aibu. Duk wanda ka ce za ka bibiye shi Sai ka gano aibin shi, musamman ma maƙwabcinka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce la tattabu, kar ku bibi wato al'auransu, kada ku bibi aibobansu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa innahu man tatabba aurata mri'in, duk wanda ya bibiyi al'auran wani, ya bibiyi aibun wani, yana bin wani sau da ƙafa, tatabba Allahu auratahu, Allah tabaraka ta'ala shi ma zai mishi irin wannan mu'amalan, shi ma ya bibiye shi, ya bibiyi aibun shi. Wa man tattaba Allahu auratahu fadahahu walau fi jawfi darihi aw walau fi qa'ri darihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda Allah kuma ya bibiyi al'auran shi, Allah ya bibiyi aibun shi, to Allah tabaraka ta'ala zai tozarta shi, Allah zai kunyata shi, ko da kuwa a cikin gidan shi ne, ko da kuwa a tsakiyar gidan shi ne, Allah sai ya bashi kunya. Saboda haka makwabcinka, saboda zaman tare, ka san wa'insa abubuwa nashi, amma a anguwa ko a gari ko a ƙasar gaba ɗaya ana ganin shi mutumin kirki, ana ganin shi mutumin Allah. Kai kuma ka san wani aibun shi, a maimakon ka rufa mishi asiri, kai ma Allah ya rufa maka, sai ka yage mishi asiri, ka tona mishi asiri. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya tona ma wani asiri, a'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya rufa ma wani asiri, Allah shi ma zai rufa mishi asiri a duniya da lahira. Kenan idan ka tona ma ɗan uwanka asiri ko ka tona maƙocinka asiri, kai ma sai Allah ya tona maka asiri a duniya da lahira. Allah ya rufa mana asiri. Saboda haka maƙwabcinka haƙƙi cikin haƙƙoƙin shi shine kada ka bibiyi wato laifuffukan shi, kuma kada ka zama mai tona mishi asiri. Ka rufa mishi asiri, kai ma sai Allah ya rufa maka. Abu na gaba yana da kama da wannan, shine bibiyan kuskuren shi. Idan kuma ya kuskure ka ji daɗi. Maƙwabcinka ne fa ya yi kuskure ko ya faɗa cikin wata musiba ko wata damuwa ta same shi, ka ji daɗi. Ƙila za ka je mishi Allah kyauta, amma kana fito aka ce Allah ya ƙara, ai shi ya ja. A ba shi da kyau. Kuma Allah tabaraka ta'ala baya son haka. Saboda haka ɗan uwanka ko in ce maƙwabcinka ya faɗa cikin wani laifi, kada ka yi farin ciki akan laifin da ya faɗa, kuma kada ka aibanta shi saboda wannan aibin da ya faɗa. Ka roƙa mishi gafara, ka ce gafarallahu lahu, Allah ya gafarta mishi, Allah ya yafe mishi. Kar ka yi farin ciki. Malamai suka ce duk wanda ya aibanta wani akan wani kuskure ko akan wani laifi, ka aibanta shi, ko kai kana ganin kai na Allah ne, ai ka wuce ka yi abu kaza, ai ku kun haye, ai su wane su ne batattu, wane su ne kaza, su ne kaza. Malamai suka ce kafin mutum ya mutu sai Allah ya jarrabe shi da irin wannan laifin. Saboda ka yayi kuskure ya fada cikin wata damuwa, kada ka yi mishi dariyan ƙeta, kada ka shamace shi. Idan ka shamace shi, Allah tabaraka ta'ala zai iya jarrabanka da irin abin da ya jarraba shi da shi. Allah ya kiyashe mu. Daga cikin nau'u'a na munan maƙwabtaka shine tanfirun nas min aljar. Ka rinka ƙoƙarin kana tunkuɗa mutane daga maƙwabcinka. Kar ku je, ba mutumin arziki ba ne, ku ne ba ku san shi ba. Ina, ai mu mun san wane. Zai zo yana muku karatu kamar na Allah, zai zo yana muku wa'azi kamar na Allah. Kai ba ku san shi ba ne. Yana zama da ku kamar mutumin kirki. Ai wani aikin shi kare ba zai ci ba. Kar kai haka, ba shi da kyau. Kar ka kora mutane Da suke zuwa ko kuma suke son su yi mu'amala da maƙwabcinka. Ka rinka faɗa musu aiboban shi, tunda kai ka san aibin shi tabbas. Ka rinka faɗa musu don ka tunkuɗe su kada su zo wurin shi. Ƙila kai kana son wa'innan mutanen su yi mu'amala da kai ba da shi ba. Lallai wannan nau'i ne cikin nau'u'a na munin maƙwabtaka, Allah ya kiyashe mu. Daga cikin nau'i cikin nau'o'an munin maƙwabtaka wanda Allah tabaraka ta'ala baya so, kuma wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana alama ce cikin alamomin tashi alƙiyama, Allah ya kiyashe mu, shine at-ta'addi ala huquqil jar wa mumtalakatihi. Mulkin mallaka game da wato kayayyakin maƙwabcinka. Abu nashi ne saboda ka fi shi ƙarfi, abu nashi ne saboda kai ka saba da hukuma, abu nashi ne saboda za ka iya ba da cin hanci ka yi mishi ta'adi ka ƙwace. A'a, maƙwabcinka ne a gida, ka shiga cikin filin shi kai gini, ko kuma kana son filin shi ka ce ya siyar maka, ya ce ba zai siyar ba, ka je kawai ka fara gini saboda ka fi shi dukiya, ka fi shi kuɗi. Me yake takama da shi? Ya je kotu? To za ka je ka siya alƙalan, kai kuma a baka gaskiya, iyaka a ce nawa ne kuɗin shi a biya shi. To wannan ba ƙaramin laifi ba ne wanda Allah tabaraka wa ta'ala baya so. A aƙila a gona ne, maƙwabcinka ne a gona, ga iyakan gonanka ga iyakan gonan shi, sai ka shige mishi fili, ka ƙwace mishi fili saboda ka fi ƙarfin shi. Wannan misali kawai na kawo na fili ko gona ko filin gida. Duk wani irin nau'i na maƙwabtaka, ka ci kayan shi ko ka murɗe abin shi saboda kana ganin ka fi shi ƙarfi, wannan ba ɗabi'a ce na mutumin kirki ba, kuma wannan munin maƙwabtaka ne, kuma Allah tabaraka wa ta'ala baya son wannan halin. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya cima wani fili, duk wanda ga filin shi ya shiga filin ɗan uwan shi ya ƙara, za a naɗo wannan filin da ya shiga, komin girman wannan filin za a naɗo shi tun daga ƙasan farko har zuwa ƙasa ta bakwai. Kamar yadda sammai bakwai ne, Allah tabaraka ta'ala ya gaya mana haka ƙasa take ita ma guda bakwai. Allahu alladhi khalaqa sab'a samawatin wa min al-ardi mithlahunna. Allah tabaraka ta'ala shi ya halicci sammai bakwai kuma ya halicci ƙasa su ma suka zama bakwai, wa min al-ardi mithlahun. To haka Allah zai naɗo ƙasa tun daga ƙasa ta farko, tun daga ƙasar da muke kanta har zuwa ƙasa ta bakwai gaba ɗaya. Allah zai naɗo a ɗora mutum wannan ƙasan a ran tashi alƙiyama. Kaga mutum ba zai iya ɗauka ba. Lallai mutum ya faɗa haɗari babba wanda ba shi da kyau, kuma tsiran shi a gaban Allah tabaraka wa ta'ala yana da wuya. A wani hadisi wanda Imam Muslim ya rawaito shi, hadisi ne ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la'ana Allahu man ghayyara manal ard. Allah tabaraka wa ta'ala ya tsine ma wanda ya canza alamomin ƙasa. Ga alama iyaka ga wurinka, nan ne gidanka, ko nan ne gonarka, ko nan ne daidai wurin wato filinka, ka je ka cire alaman ka sanya har ka buɗa ka buɗa ka buɗa ka shiga filin makwabcinka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya tsine mu mutum. Kaga tsinuwar Allah kuwa, kamar yadda malamai suke cewa, shine Allah ya nisantar da mutum daga rahamarsa. Kaga idan Allah ya nisantar da mutum daga rahama, ga shi ga azaba kenan. Allah tabaraka wa ta'ala ya kiyashe mu. Allah tabaraka wa ta'ala idan dai ya nisantar da mutum daga rahamansa, ai ko sai azaba, kamar yadda yake cewa nabbi ibadi anni anal ghafurur rahim wa anna adabi Huwal azabul alim. Allah tabaraka ta'ala ya ce ka ba bayina labari, lallai ni mai gafara ne, mai rahama ne, mai tausayi ne, amma su sani azabata babban azaba ne, azabata azaba ce mai raɗaɗi. Saboda haka duk lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an tsine mai aiki iri kaza, to kenan Allah tabaraka ta'ala ya raba shi da rahamarsa, ya tauye mishi albarka tun a nan duniya, a lahira kuma ba shi ba rahamar Ubangiji. Allah ya kiyashe mu. Kuma duk wani zunubi da ka ji akwai tsinuwa a cikin shi, to lallai wannan zunubi kabira ce min kaba'ir dhunub, wato kabira ce daga cikin manya-manyan kaba'irai. Allah ya kiyashe mu. Saboda haka cin filin makwabci, shiga gidan makwabci, ka ci filin shi, filin gida ne ko filin shi ne na gona, ko filin shi ne ba ma na gona ba, ko ma na menene, haramun ne ko munin makwabtaka ne. Kuma Allah ya tsine ma duk wanda yake canza iyakokan ƙasa, kamar yadda tabbata a hadisi an mun ishara cewa lokacin da aka ɗiban mu wannan filin ya ƙare. Zan dakata a nan ƴan uwa masu albarka, sai Allah tabaraka ta'ala ya ƙara sada mu a haɗuwa ta gaba insha Allahu. Da nan ne nake yin ma wannan gidan TV addu'a Wisal Hausa, Allah tabaraka ta'ala ya saka musu da alkhairi, ya ɗora kyawawan ayyukansu a kan wato kyawawan mizanin su na kyawawan ayyuka ran tashi alkiyama, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
قربت ساعة يا لها وزلزلت الأرض زلزالها، تسير الجبال على سرعة كمر السحاب ترى حالها، كمر السحاب ترى حالها، كمر السحاب ترى حالها.